Malamin addinin Musulunci.
Na rantse da Allah, in karantar da Sharhu Sunna da Larabci ya fi min sauƙi in karantar da ita da Hausa.
Ƙwararre a ilimin boko.
Dinnan ni to cikakken injiniya ne, first class material ƙarƙashin Microsoft.
Ya yi waƙafin dukiyarsa.
Ne wa kaina fatawar to bari in tafi neman kuɗi, amma ba don in zama mai kuɗi ba, ba don in tara kuɗi ba.
Bai manta da iyalansa ba.
Saboda sanin haƙƙin iyalaina, su ma kuma na kafa musu kamfani wanda ta shine su kuma za su rayu, ina da rai ko ba ni da rai.
Ya tara maƙiya masu yawa.
Waɗanda ke faɗa da ni su ne malamai, su ne sarakuna, su ne 'yan boko, su ne kaza, saboda salon da'awar.
Basalafe jarumi mara tsoro.
Abin da nake cewa, mu salafiyuna ne, ba ƙarƙashin ƙungiyar Izala muke ba. Mu salafiyuna ne, ba ƙarƙashin yan dariƙa muke ba. Mu 'yan makaranta ne, ɗalibai ne. Kamar yadda sun Zakzaky suke shi'anci aka ƙyale su a ƙasar Zazzau, 'yan Tijjaniya suke tijjaniyanci, suke yawon maulidi aka ƙyale su. Martaba, ka ƙyale mu mu yi sallar mu don ba mu tsoron kowa fara ba. Duk hakiman ka muna zaune lafiya da su.
Sarki ya ce ba zai yiwu ba. Sarki ya ce ba zai yiwu ba.
Duk jama'a muna zaune lafiya da su.
Kaji bayan sarki ya ce ba zai yiwu ba.
Hadisin annabi ya ce
Annabi ya ce ba sarki ya ce ba zai yiwu ba.
hadisin annabi ya ce annabi ai ba ku bari a karanta hadisan ba, za mu zauna da su.
Shi ke
Saboda haka za mu ci gaba da sallar mu insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo ‘yan uwa za ku ji shin waye Sheikh Albani Zaria tun daga haihuwarsa, neman ilimin addininsa, neman ilimin bokonsa, sana'ar dogaro da kansa, aƙida da da'awarsa, baiwar da Allah ya masa, tarin maƙiyansa da ma mutuwarsa, darussa daga rayuwarsa da ma wasu abubuwa masu yawa. An haifi Sheikh Albani 27 ga watan Satumba a 1960, Zaria, jihar Kadunan Najeriya, a garin Sabon Gari, yankin da ake cewa Muciya. Iyayen Malam Albani talakawa ne marasa ƙarfi, suna dai da rufin asiri daidai gwargwado, amma yakan ce shi talaka ne ɗan gidan talaka.
Jama'a, ni talaka ne kuma ɗan talaka ne. Ina son ku yi makin wannan statement ɗin kuma ku sa shi in court. Don haka tunaninsu.
Sunansa na yanka shi ne Muhammad Auwal. Hausawa a gargajiyance sukan ce Lawan ko Lawwali ko Lawal. A ƙarshe Malam ya shahara da sunan Albani. Shin ta yaya ya samu wannan suna, waye ya sanya masa? Za mu ji a nan gaba, ku biyo mu bashi. Kamar yadda yake a wannan lokaci, ɗan Bahaushe wajibi ne ya fara da makarantar Muhammadiyya, makarantar allo, domin ya san addininsa. Shi ma malam ya fara da wannan.
Baiwa ce ta Allah, amma taimako na samu da ikon Allah. Allah ya bani nagartacciyar uwa. Tun ina ɗan ƙarami take ce mini malam, ita take dafan tawada da zige ta siyo min in rubuta, tun ban san me nake rubuta ba. Tana cewa in Allah ya so malami zai zama. Ita ta ɗauke ni take kai ni wurin malamai a cikin birnin Kano, in je in yi karatun fiƙihu da hadisi a wurinsu.
Tabbas samun uwa ta gari shi ne tushen ginin al'umma ta ƙwarai. Ba don mahaifiya ta gari da take ƙarfafan malam ba, da yau al'umma ba ta amfana da malam ba. Allah ya ji ƙanta da rahama, ya ji ƙan malam da rahama. Duk da irin ƙyamatar da iyayenmu suke da shi a wancan lokaci na makarantar boko, malam ya fara karatun boko tun daga firamare, ya wuce gaba ya kai zuwa ga Barewa College da take Zaria. Daga nan ya wuce zuwa ga Bayero University da take Kano. Malam ya ci gaba da yin karatu a university daban-daban. Ya yi kwasa-kwasai daban-daban, ya samu wayewa, ya samu ƙwarewa, ya mallaki satifiket iri daban-daban, wanda a nan gaba insha Allahu za mu ji.
Ne me? Misali jama'a, wani lokaci taro ne ake wai na injiniyoyi na kwamfuta. Ni na je wucewa ne kawai sai na ga bana Abuja, sai na yo reverse. Da na karanta abin sai na shiga da doguwar rigata da dagaggen wando.
Da na shiga ma duk sai da aka yi bawai haka, ana ganin wani ustazu ne wannan ca yake sallah za a nan ta azahar. Na shiga na samu wuri sai na zauna. Kowa ya sha necktie, ana ta ƙarya, ana ta abin nan, ana ta wani gwalangwaso. Shikenan da aka zo za a yi wani jawabi, sai shi mai jawabin ya ce da a ce a wurin nan akwai wanda yake riƙe da wani certification, professional certification, to da shi ya kamata ya buga misali kaza kaza kamar kaza kaza, amma tun da babu to bari na kawai mana bayani. Sai na ɗaga hannu a lokacin, sai na ce I am MCSE, I'm a Microsoft Certified Systems Engineer. Na ce ni injiniya ne a ƙarƙashin hukumar Microsoft da ke America. Sai kuma duk aka miƙe tsaye ana tafi. Sai aka miƙe tsaye ana tafi. Sai suka miƙe. Sai na je na karɓa. Wallahi da ya zo zai miƙo min microphone ɗin, sai da ya lafiyayyen ruku'u. Ruku'u lafiyayye, hannu ne kawai bai sa a gwiwa ba, ya miƙo mini. Na karɓa ne musu jawabi. Kenan kama na miƙa musu microphone zan koma. Ai ga kujera haisi, na ce a banni can can na zaɓa kawai. Koma ne zama. Shi ne muka fito, amma wai me yasa nake wannan shiga? Na ce I'm a traditionist. Ni dan al'ada ne, wannan ita ce al'ada ta. Ni dan al'ada ne, wannan ita ce al'ada ta. Na ce bana compromising.
Duk da ƙwarewan Malam Albani a boko, bai sa ya canja ɗabi'a ko addini ko al'adarsa ba, kamar yadda ake ganin wasu suna yi. Malam ya jajirce ya tsaya a kan addininsa da ɗabi'ansa ta Hausawa. Malam Albani Zaria Allah ya yi shi mutum ne mai son dogaro da kansa. Bai yadda ya dogara ko ya roƙa wani ya bashi ba. Don haka tun yana yaro yake aikin tela. Ya sha ambatawa tun tsayinsa bai kai ya gwada manyan mutane ba sai ya hau benci. Malam yake aikin tela. Kuma har ya manyanta ya girma a da'awa, Malam yakan faɗa cewa har yau yakan yi aikin tela. Yana da shahararriyar magana da yake cewa yanda akwai jinin zazzaganci na neman karatu a jikinsa, haka akwai jinin kananci na neman kuɗi a jikinsa. Don haka yana neman kuɗi wurjanjan kamar yadda yake neman karatu.
Da salon da ni na ɗaukau kaina shine ni da kaina in je in nemi kuɗi ba ta hanyar wa'azi ba, ba ta hanyar tsubbu ba, ba ta hanyar malanta ko kwangila addu'a ba. A'a, kamar yadda kowane jahili da ɗan boko da ɗan siyasa zai iya dirmukawa ya nemi kuɗi kuma ya same su. Me yasa ni da nake da manufa ta addini ba zan iya tafiya in yi kasuwanci ko noma ko kiwo in samu kuɗi ba?
Malam ya nemi kuɗi kuma Allah ya ba shi kuɗi. Da wannan kuɗi ya gina da'awarsa. Ya zamto baya tsoron yaɗa da'awarsa ko kuma faɗan gaskiya akan kowaye. Sannan Malam Allah ya albarkaci dukiyansa kamar yadda muke gani a yau.
Don haka tunaninsu in aka ce zan sai kaza sai su tunanin ba zai iya ba. Akwai uncompleted building, gini ne ba a gama ba. Sai ne sha'awar in siya in karasa. Da aka je aka yi mai filin magana wani yana so, sai irin isgilancin nan na alhazan birni. Ya ce to ya siya mana. Wai isgilanci ne yake, to ya siya mana. Shine da ya dariya. Ƙarshe nawa aka sayar? Wai 800,000. Wai 800,000 aka sayar da filin. Wai gani yake da billahi lazi zan iya siya miliyan 8. Amma shi abin da yake gani, wannan yaron da yake zuwa makaranta a keke yaushe ya samu haka? Wannan shine na ce muku sakarci. In ba haka ba, ya za ku yi tunanin wanda yake talaka ne ba zai samu ba? A ina kuka karanta attala'atumul ghaiba am ittakhadhtum inda ar-rahmani ahda? Kun gano gaibi ne? Dan ka san wane talaka ko dan ka san shi a dan makaranta, does that mean har abada haka zai zauna? Kuma ka san wane mai wadata, does that mean haka zai zauna da wadata? Abu ne a hannun Allah fa, kuma sirrin Allah ne. Saboda haka jama'a kun ji, don haka gaskiya saboda Allah.
Abin tambaya, wai shin ta yaya Malam yake samun kuɗaɗe ne masu tarin yawa? Lallai a wancan lokaci ba a waye ba, akwai abin da ake kira freelancing, wato aiki daga nesa. Amma Malam zai yi bayani da bakinsa.
Kare na kanmu. Ina ma'anar haka? Yanzu duk wani ɗan boko fa idan ya ji na samu kuɗi, tunanin da zai ina wane ya samu kuɗi. Amma yanzu jama'a wanda yake riƙe da wannan certificate ɗin fa yana zaune a nan zai iya aikin miliyan 100. Yana zaune a nan zai iya aikin miliyan 100. Shi yasa yanzu duk wani ɗan boko da ya ga yana da alaƙa da harkar science fa, Tafiya yake yana waɗannan karatuttuka. Mu sai Allah ya taimake mu muka yi kafin idon kowa ya waye. Amma wai tunanin shine wannan mutumin ina yake samun kuɗi, wai wane ne yake ba shi kuɗi? To wannan tambayar 'yan cikin gari kenan. To amma wai wannan tambayar ita ce a nan ɗin nan namu ma jama'a. Yanzu wani lokacin nan kwana nake jama'a, sai in kunna ɗan mitsilin generator nan, kwana nake ina aiki, ina loda abubuwa a intanet, aiki ne na samu. Yanzu gobe iwar haka ina Abuja, aiki ne zan je karɓowa. Ina karɓowa a goben nan dawo ko zuwa jibi, sai yanzu in zama na a falo na nake aikin. Nan da nan da ka gani da kuɗi sai a ce wai ina yake samun kuɗi. Sanda kuke ta bacci ina zaune a falon nan, bacci na zan iya na minti 15 ne sai in tashi, kafin nan kaza gama shiga in tashi in ci gaba da kaza, in tashi in ci gaba da kaza. Duk wannan ba aikin kuɗi ba ne. Sannan lokacin da zan tafi karatun nan sai da na buɗe baki na ce Malam Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ya gafarta mishi, ya mana wasiya mu yi ilimi, mu yi karatu. Na ce ga wani karatu jama'a, ina ba ku shawarar ku mu je mu yi. A lokacin ku je ku ji ƙasar ɗin Sarimul Batta, sai da na faɗi na ce wannan karatun za mu taimaki da'awa da shi, sannan za mu samu kuɗi masu yawa. Ina tabbatar maka da cewa manta da aikin likita, manta da pilot na jirgin sama, ina baka garantin a duk duniya yau babu wani karatu da za ka yi duk duniya wanda za ka samu kuɗi irin wannan karatun. Amma da wasa ne ka zo mu saka ka a hanya, kuma ka tsarkake zuciyarka ka yi da ikhlasi, ka gan Allah bai maka abin da baka tunani ba. Shin akwai inda aka ce idan ustazu ya je yana karatun nan ba zai iya ba, sai in ɗan iska ne mai askakken gemu ya je yana yi zai iya? Akwai inda aka faɗa haka? Babu inda aka faɗa haka. So da haka jama'a, ku tashi ku nemi kuɗi da gwargwadon wanda za ku taimaka kanku da da'awarku. Amma maganar ku koma kuna jiran Alhaji wane ya baku, Alhaji wane ya baku, Alhaji wane ya baku.
Aƙidar Malam Albani ita ce Salafiyya, wato bautawa Allah bisa fahimtar magabatan ƙwarai, sahabbai da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa.
Duk sanda za a fahimci Alƙur'ani da Sunna, to a taƙaitu wajen taƙaita fassarar da fahimta a bisa abin da malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai suka fahimta. Akan haka ne muke cewa kanmu 'yan salafiya, akan haka ake ce mana 'yan salafiya. Na haka mu ba ƙungiya ba ce, kuma mu ba ɗariƙa ba ce, sai dai tafarki ne. Wato mun ƙayyade wa kanmu cewa duk wata aya da hadisi idan muka tashi fahimtar shi ba za mu ɗauko muta mu fahimtar ba, sai dai mu dubi wacce fahimta ce malaman farko suke a kai. Su ake kira as-salafus salih. Dan kan ka ce mana 'yan salafiya ba kai laifi ba, idan mun ce wa kanmu 'yan salafiya ba mai laifi ba, sannan in mun danganta kanmu zuwa ga salaf ba kuskure ba ne, daidai ne insha Allah. Jama'a, kun ji manufa mafi girma ta da'awarmu. Don haka duk sanda wani zai sa ka a ɗaka ko ya kira ka wani gefe guda ya ce su Albani fa suna da wata manufa, ka ce a ai gashi nan sun faɗi from the horse's mouth, sun faɗi da bakinsu. Saboda haka ba sai an sha wahala ba. Mu kuma ba mu da karan magana, bakinmu baya haila, bai zama muna da wata aƙida wai sai dai a ji ta a bakin wani. Mu muke faɗi, mu muke wakiltar kanmu. Wani ba zai iya fassara abin da mu muke nufi ba, don haka muke faɗin abin da yake mu manufarmu da baki.
Tabbas akan aƙidan Alkitabu was Sunna Malam ya rayu, kuma a kanta ya koma zuwa ga mahaliccinsa. Cewa babu mafita ga musulmi kamar ya riƙo da Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda ya sha ambatawa yana mai kira da bakinsa.
Duk wanda aka ce maka ka bi, ka ce a'a, a kawo mana Allah ya ce, annabi ya ce, shehi kaza kaza, a ce a'a, imami a'a, me Allah ya ce, me annabi ya ce, ku rabu da mu da hayaniya kawai. Kungiya, mazhaba, ɗariƙa, a'a, ra'ayin wane shek wane shek wane yana da karama, sai ce manzo Allah kuma mu'jiza yake da ita. Ina fata an gane. A she wane yana tashi a buzu yana menene yana, sai a ce manzo Allah kuma ya je saman bakwai. Kaga namu yafi, namu yafi. Ina fatan mun gane. Saboda haka Wallahi kar ka sake a ja hankalinka ka bi wani ƙato. Manzon Allah kawai, sallallahu alaihi wasallam.
Malam Albani da gaske ke, ba irin malaman nan ne 'yan daɗin baki ba da za su yi da'awa amma ba za ku gani a aikinsu ba. Malam ya faɗa kuma ya cika, ya karantar, ya sanya dukiyarsa.
Lokacin da na zo na ce a manta da magana in mallaki gida, zan ci gaba da magana zama gidan haya. Allah ya taimake mu, bari mu gina da'awar. Daga cikin ku wasu suka koma suna cewa ya kamata a yi wa malam nasiha, yanzu in ya kwanta ya mutu ya bar iyalan shi a gidan haya fa. Wannan maganar a cikin ku take. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Daga cikin ku aka samu waɗanda suke ganin ya kamata malam ya manta da da'awar salafiya ne, ya mutunta, ya gina gida, ya ji daɗi tukuna, sannan abin da ya rage kuma shikenan. Wannan yana gaskata irin naku tunanin kenan. Da hakan kuka samu kuɗin, yayin da muke sa rai ku zo a yi wa da'awar hidima, sai mu ji wane ya koma yana sayan gidaje, wane ya koma yana sayan shaguna, wane yana sayan filaye, wai yana tara kaddara ne saboda 'ya'yan shi. Na rantse da Allah, idan ina fatan in mutu in bar wa iyalaina wani abu, kada Allah ya bani aljanna a lahira. Bana fatan wannan. Saboda haka ku riƙe nasihar ku, in dai nasiha ce akan ku zo ku yi min nasiha akan ya kamata in gina gida, ya kamata in yi kaza, ya kamata in yi kaza. Ai wannan na daga cikin matsalolin da nake ishara akan cewa ku daina shiga harkokin rayuwata. Su nake ishara, sai in ce kakka shiga harkar rayuwata.
Allah ya ji ƙan maza. Haka malam ya rayu. Gina da'awar salafiyya ce a gabansa, gina addinin musulunci. Bai hau manyan motoci ko ya sa kaya masu tsada domin burge al'umma ba, bai ɗauko 'ya'yansa ya kafa ba kamar yadda malaman zamani suke yi. Allah dai ya ji ƙan malam ya kyauta makwancinsa. Alhamdulillahi, ƙarshen kashi na farko kenan. A kashi na biyu, part 2, za mu ƙarashe tarihin malam, gwagwarmayansa da nasarorinsa da mutuwansa, da baiwan da Allah ya masa na hangen nesa da hasashensa. Sannan za mu amsa tambayoyin da ba mu amsa ba. Sannan idan kuna da tambayoyi za ku iya sanyawa a comment section. A bidiyo na biyu idan mun sani, in Allah ya yarda za mu ba ku amsa. Kar a manta a yi liking, a yi comment, a yi sharing domin mutane su amfana. Kuma idan mun sake sabon bidiyo sai a samu a kan lokaci. Ma'assalam.